Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Kafin ta juya cikin gidan tana mai ajiye kayan abincin a falo. Ta shiga wanke hannunta aka buga mata ƙofa. A hankali ta fito, duk tsoro ya kama ta, ta ce, "Waye?" "Abul Khair." "Okay, kai ɗaya ne?" ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta buɗe ƙofar. Miƙa mata basket yayi yana faɗin, "Daga small mom, wai a kawo miki." Cikin farin ciki take kallon basket ɗin ta ce, "Thank you so much. Ka ce mata na gode, sai na zo godiya." Ta amshi abincin ta shiga da shi falon ta ajiye, sannan ta kwashe wanda ta yi oda su ta nufi kicin da shi ta saka a firija. Sannan ta dawo ta fara buɗe abincin. Tuwon shinkafa ne miyar kuka, ta ji kayan kamshi sai baza kamshi take yi. Sai ɗaya kular kuma jalof ɗin Irish da kayan lambu ne, rasa wanda za ta fara ci ta yi tana kallon kowanne. Malmalon tuwon ta ɗauka ta zuba ta fara ci, ga miyar kukan an burge nama a ciki sosai, sai zoɓo mai sanyi, an yanka kukumba, ta ji ɗanyen citta da na'ana'a da kuma kanumfari. Kafa kai ta yi ta sha kamar me tana girmama mutuncin mutanen gidan. Yadda Zain yake marar mutunci ba ta yi tsammanin za a same su da kirki haka ba. Da ta tuna abin da ta yi mishi, da ƙyar ta haɗiye abincin bakinta. Wallahi zama kwana 2 suka yi, amma ta san shi yadda ba a zato da tsammani. Domin ka taɓa shi, shi ma sai ya taɓa ka ta inda baka zata ba. Dafa goshinta ta yi tana blaming kanta da me yasa ta biye masa har haka ya faru tsakaninta da shi. Da ƙyar ta cinye tuwon ta shiga ɗaki. Key mota ta ɗauka ta fita da sauri domin ba za ta iya maida musu kayansu hannu rabbana ba. Haka ta tafi wani supermarket ta jida wa Baby Amal kayan kwaɗayi tare da ƙaton teddy bear pink color, da ke komai nata pink ne, haka ma take ganin kamar kowa ma kalar pink ɗin shine zai zama kalar mu'amalarsa. Sai ita Anti Rukayya ta saya mata turarurruka masu kyau da tsada da kuma innerwears masu kyau da abaya guda biyu. Sai wasu sarƙoƙin fashion, sai Uncle Bashir ta saya masa turarurruka masu kyau, sai Abul ta san yana ƙaunar ƙamshi shi ma, don haka ta saya masa turare. Sannan ta kai ta biya kuɗin, aka zuba mata a manyan ledoji, ta fito tana murmushi. Za ta shiga mota idanunta ya sauka a kan Aina'u, ɗauke kai kamar bata ganta ba. Da ke ita ta hango ta da sauri ta taho, "Bestie, kin dawo kenan, ina kika shiga?" "Inda kika aike ni," Titi ta bata amsa a taƙaice, sannan ta zuba kayan a cikin mota. "Babe, ina zaki?" "Yar uwata ta dawo, sai kwana 2," ta shiga gaban motar. Titi ta da motar bata kuma tanka mata ba. "Bestie, na yi missing ɗinki wallahi." "Na ga haka ai, tun da na dawo na samu gidana kaca-kaca, yadda na tsallake haka na dawo na same shi. A wallahi kawai ganin baki nan ne yasa na bar gidan, amma tun da kin dawo ai shi kenan." Banza ta bawa ajiyarta. Har suka isa gida, ganin abinci kaca-kaca a falon, zama ta yi za ta saka hannu ta daka mata tsawa. "Ki tafi freezer, akwai irin naki, kar ki sake ki taɓa min abincin nan." "Ayya, na zata naki ne. Ok, na gode." Ba ta da zuciya, ta wuce kicin ta ɗauke na freezer ɗin. Ɗauka ta yi ta ɗumama, sannan ta fito ta samu Titi tana cin nata abincin. Sai da ta gama dan baƙin hali ta kwashe abincin ta wuce da su ɗakinta, sannan ta ƙarasa kwashe sauran kayan ta wuce da su ɗakinta su ma. Tun da ya shiga ya wanka ya sallah ya kwanta. Tun da ya haura bai sauko ba sai ƙarfe 10 na dare ya same su suna hira, ajiye musu kayan da ya kawo musu yayi. "Ga tsaraba ku daga chief. Mun gode sosai," Abul ya fara buɗewa. Cire kayan Uncle Abul ya yi, sannan ya ciro na Anti Rukayya da na Baby Amal kuwa sarƙa ce na white gold. Nan suka yi ta zuba godiya, sai wurin ƙarfe 2 suka bar falon, ya haura sama sannan ya kwanta bayan ya sha magani. Kasancewa ta gaji sosai ta manta ba ta rufe ƙofar ta ba, yadda ta kwanta daga ita sai habbes da bomshot, haka Aina'u ta zuba mata idanu. Gashi ta saman ƙirjinta ya fito a saman vest ɗin. Idanunta ya sauka akan nifi ɗin Titi. Burinta da mafarkinta kenan. Yau kuwa za ta riƙa shi, sai dai Titi irin mutanen nan ne da kana taɓa su suke sanin ka taɓa su. A hankali ta haura gadon duk da ta gaji baki ɗaya, banda barci ba ta buƙatar wani abu. Ai kuwa Aina'u ta haura cikin sanda ta sauko ta kashe wutar ɗakin baki ɗaya, sannan ta gyara mata kwanciya. "Me haka?"
Baby, babu abin da zan miki, kawai na zo wucewa ne na kawo miki wannan turaren kiji. A hankali ta shaƙa mata turaren. Daga nan wani irin bacci ya gaba da ita. A hankali ta shiga cire mata kayanta tana faɗin, "Idan kin san wata ai baki san wata ba. Yau ni ke da ke sai Allah." Ta faɗi haka tana zare wandon jikinta. Bata tsaya cire vest ɗin ba, ta ciro mahaukatar da suke haukata duniyarta. Cikin wani irin shauƙi ta kai bakinta kamar jariri da ya samu mamarsa, ta kama sha kamar dama can nata ne. Abin tausayi, ita kanta Titi bata san me ke faruwa ba, domin ko irin erotic bata ji ba, balle ta san cewa ana taɓa ta. Daidai ta fara wasa da jikinta ne, nan ne ya fara ƙoƙarin sanin ana taɓa ta. Shi kuwa Abul kwana 2 bai latsa 'yan mata ba, ya fito da niyyar tafiya yawon neman 'yan matansa, ya ga wutar falonsa a kunne. Ƙofar falon ma kamar ba a rufe take ba. Kawai ya cusa kai falon har zai juya. Ya zata sun yi bacci ne, sautin murya ya ji alamar na mutum ɗaya ne. Don haka ya zata phone video ake kalla, ya juya abin shi, sai ya ji Aina'u tana cewa, "Wallahi tun da kika hana ni jikinki ido biyu, na rantse da Allah sai na miki yadda nake so da ke a kina bacci." Ta faɗa cikin hauka da ɗimaucewa tana ihu sakamakon taɓa wani wurin da ta yi ta ga Titi tana girgiza. Belt ɗin shi ya zare ya faɗa ɗakin a guje don kai wa Titi ɗau. Zain yana bakin windonsa ya kasa kwanciya, ya hango Abul ya shiga cikin gidan, bai yi niyyar fita ba. Sosai ya share ya yi juyawarsa wurin kwanciyarsa, ko da ya saka haƙarƙarinsa kasa kwanciya yana hango yadda Titi ta yaudari Abul da jikinta. Limshe idanunsa ya miƙe tare da ɗaukar wani irin bulala, sannan ya fito a ɗakinsa ya nufi ƙasa. Ƙofar a buɗe, fita yayi yana nazarin yadda zai zana Titi hankalinsa kwance, dama yarinyar ta jima tana ba shi haushi, don haka ya fito ya nufi cikin gidan. Irin ga 'yar shi zai hukunta ta ɗin nan, a haka ya fito. Abul yana shiga ɗakin bai kunna wutar ɗakin ba, kawai ya finciko Aina'u ya shiga zane ta kamar Allah ya aiko shi wurinta. Duka bai damu da dare yayi ba, domin shi har ga Allah tausayin Titi yake ji, kuma bai fara jin hakan ba sai bayan abin da ya haɗa su da Zain, bayan kowanne baya nan. Ya ga Madam Clara tana zuwa babu kowa, a nan ne yake tambayar ta abin da ta sani akan Titi, ta gaya masa komai da ya danganci rayuwarta. Yarinya tana da nutsuwa, kawai iyayenta abin da suka sani ta yi karatu kuma ta yi aure. Sannan kaga ita ɗaya yarinyar fitinanniya ce, na sha jin tana haɗa Miss Abdulganiyu da saurayin da za ta aura, amma ban taɓa gaya wa kowa ba gudun kar fitina ta fito. Ka san a matsayina na babba bai dace a ji abu irin wannan ya fito daga bakina ba. Sannan ita Miss Abdulganiyu ba ta da kowa sama da ita, ko ka gaya mata ba za ta taɓa yarda ba, domin akwai amana a tsakaninsu. Kaga mugu ne a jikin nagari. Da wannan maganar yake ta zane ta, sai da Zan ya shigo ya ga yana ƙwallo da Aina'u, a nan ne yake riƙe hannunsa. Ka san abin da take shirin aikatawa kuwa? Ka san matsayin da ka shigo cikin gidan mutane kada ki mutum kuwa? Amsa belt ɗin yayi yana kallon shi. Idan ma laifi ta yi bai dace ba, don ko a waje ne dole sai doka ya yi aiki a kanka, balle a cikin gidansu. Ko me ta yi maka za ka iya jira ta zo inda kake, kar ka kuma shiga gidan mutane ka ɗauki doka a hannunka. Zan lalata Aisha za ta yi fa, ya faɗa yana ƙara kai mata naushi da ƙafa. Ko me za ta yi sun fi kusa, a tare muka gansu, namu a wanne? Sannan kai me ya kawo ka gidan mata a cikin daren nan? Kasa magana yayi yana kallon Zain da yake mishi kallon zargi da tuhuma. In dai ba zuwa ka yi rage ruwan maraka ba, me yasa zaka shigo musu cikin gida a wannan lokacin? Murya Abul yana rawa ya ce masa, Nano, zargi na kake yi? Eh to me zan ce bayan ga ka haka ga ita a tuɓe. Ita munafukar waye ya san yanayin da take ciki? Yana da kyau duk abin da zaka aikata ka tuna da bayanka. Duk abin da zaka yi ka tuna kai ma zaka haifa. Cikin fushi Abul ya wance kalar da rigar Zain. Duk kwaɗayina da cin amana na bana cin wadda nake ganin darajarta. Aisha kamar ‘yar uwa ce a gare ni. Idan ya maka fine, kar ka kuma danganta ni da abin da na yi za a yi min, ya faɗa yana barin cikin gidan. Shi ma zan rufa masa baya yi. Ita kam Aina'u ta ci uban duka a hannun Abul Kairi. Da rarrafe ta isa ɗakinta ta fashe da kuka, domin ba ƙaramin duka Abul ya mata ba. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ba ƙaramin rikici aka yi tsakanin Zain da Abul ba, domin kuwa sai da suka kusan dokuwa. Uncle Bashir ne ya shiga tsakaninsu, domin da ya basu tabbas za su dambatu.
Wannan abin ya ƙara wa Zain mugun tsanar Titi, domin kowane lokaci ji yake kamar ya karya mata hannu da ƙafa kowa ya huta. Ita kan Titi a tunaninta mafarki take yi, shi yasa bata wani ɗauki abin da muhimmanci ba. Da ta barka abin ya bata tsoro don ta san Aina'u tana cikin gida. Don haka ta ja zanin gadonta ta rufe jikinta cikin tashin hankali, kamar a mafarki take ganin wasu abubuwa, don dole ta yi wankan tsarki. Tana jin bakin nononta suna mata zafi. Tana addu'a ta cire mayafinta ta nufi banɗaki. Tana kallon bakin mamanta da ya jazir kamar dai an sha su, amma ba ta da tabbas kuma waye zai mata wannan cin zarafin. Haka ta fito ta nufi kicin da basket ɗin da aka kawo mata na abinci. Sannan ta ɗumama kafin ta wanke ta juye abincin ta ci ta ƙoshi, don ko Aina'u ba ta neme ta ba. Shiryawa ta yi ta ɗauki basket ɗin da tsarabar kayan da kuma doguwar rigar Anti Rukayya ta nufi gidan. Zain gabanta na faɗuwa. A ƙofar gidan ta haɗu da Uncle Bashir, ta ce, "Ina kwana, Uncle?" "Lafiya lau, Aisha. Tafiya ba sallama kuma?" "Kai haƙuri, Uncle." "To shikenan," ya faɗa yana mata jagora da shiga cikin gidan. Abul kaɗai ne a falon yana karyawa. Zain yana tebul shi ma yana nashi karyawa. "Aisha," Abul ya kira sunanta, ko ba a gaya masa ba ya san mai ya ce ta zo gidan. Dan haka ya ci gaba da cin abincinsa. "Maman Amal, ga Aisha ta zo." Fitowa ta goye da Annur. "Anti, kawo shi," ta faɗa tana miƙa hannu. A bata Annur. "Kar ki sake ki bata Annur, domin tsarkakakke ne ba datti ba. Ita ko ƙazanta ce, ba irin jininta ba," ya faɗa yana mai tahowa tsakiyar falon. Tsoron karya mata wani abu ya sa ta matsa jikin Abul kamar za ta shige mashi. "Filfiri, babu shegen da zai dake ki in dai ina nan," in ji Abul ya ƙara gaya mata haka. "Haba, ina, ai na fi ƙarfin na saka hannu a jikin 'yar lesbian," ya faɗa yana haurawa sama. Rashin haƙurinta ya sa ta ce masa, "Sai dai ka haifi 'yar lesbian." Cikin fushi har yana tsallake step ya gangaro da gudu zai make ta, Abul da Uncle Bashir suka miƙe tare da kare ta. "Sai ka fara dukan mu kafin ka taɓa ta, wallahi sai na ƙure miki rashin mutunci, kin ji na rantse." Shiru ta yi, dama ganin su suna tare da ita ne yasa ta yi zakal ta bashi wannan amsan. Juyawa ya yi tare da jin haushin su baki ɗayansu yana barin falon. Ta miƙe za ta fita. "Anti, gashi nan tsaraban ku ne, na gode sosai, sai an jima zan tafi ofis. Ki karya kafin ki tafi mana." "A'a anti, na gode," ta faɗa tana kallon hanyar sama. Ta san kowane lokaci Zan zai iya saukowa. Da sauri ta bar gidan. Zan bai da kirki wallahi. Ina ya gani? In dai akan karuwa can ne, Allah ya sa a kaina aka kwashe kirki da albarka gaba ɗaya, ya faɗa yana barin gidan. Shi ma Abul fita ya nufi waje, hango Titi da ya za ta shiga mota, ya ɗaga mata hannu ta tsaya. Miƙa mata hannu ya yi, ta saka mishi ki. Tsayawa Zan ya yi yana kallon ikon Allah. A kan idon shi Abul suka fita da Titi, ji ya yi kamar ana watsa masa ruwan dalma a zuciyarsa. Tari ya fara yi tare da kame kirjinsa, yana ji kamar numfashinsa yana ƙoƙarin fita. A hankali ya jingina da motarsa, ya jima a wurin har Uncle Bashir ya fito ya same shi a wurin. Zai mishi magana ya ɗaga masa hannu, don dole Uncle Bashir ya zuba masa idanu kawai kafin ya wuce ya hau motarsa ya yi tafiyarsa. Rigimar Zain ta ishe shi, a yi mutum da taurin kan tsiya. Bayan wasu mintuna ya shiga motar shi, sai da ya sha magani kafin ya koma gida ya kwanta. Ita kanta Anti Rukayya bata ce masa komai ba don ta san a hargitse yake. Abul ya kai ta asibitin da take aiki sannan ya kalle ta. "Aisha, ina son ki gaya min gaskiya, me ya haɗa ki da Zain?" Shiru ta yi kanta a kulle ta ce masa, "Wani abu ne kawai, na ga ƙiyayyar taku ta yi yawa ne." Oh, Ya ga zai iya ne. Daga haka bata kuma ce masa komai ba, ta fara ƙoƙarin fita. "Me ya haɗa ku a Dubai?" Ba zata tambayar ya zo mata, don haka ta zuba masa idanu kafin ta fara bashi labarin abin da ya faru. "Baki kyauta ba, Zain bai taɓa zina ba. Wallahi zan iya gaya miki yawan 'yan matan da suke son Zain ya yi ko da romance da su ne. Karki kuma haka, shi mutum ne da baya iya kusantar zina, sai dai idan ya ga babu yadda zai yi zai rungumi yarinya haka ya isa. Ka yi haƙuri, amma shi ɗin ya daina faɗar abin da bai sani ba a kaina. Yes, na yi abubuwa sosai, sai dai zuwa yanzu ina tsoron aikata abin da zai saka na faɗa halaka. Wallahi ban taɓa iskanci da wani ɗa namiji ba, sai dai kawai ina." Ta kasa ƙarasa faɗa tana kama rigarta. Tausayi ta bashi sosai, ganin yadda jikinta yake rawa ya saka mishi wani irin abu a kanta. Domin kuwa ji yake kamar ya riƙo ta ta gaya masa halin da take ciki. "Kar ki damu, kowanne mutum da irin tasa ƙaddarar, kin ji?" Wasa-wasa suka shantake wurin sai da Abul ya tuna mata da aikinta sannan ta shiga cikin asibiti, shi kuma ya fita ya tari taxi ya nufi wurin karatunsa.
A hankali wata shaƙuwa da mutunci ya shiga tsakanin Abul da Titi, wanda Uncle Bashir shi ma yana goyon bayan hakan. Malam Zain karatunsa da aikinsa kawai ya saka a gabansa, sai da ya sati ma baya gida. A hankali Titi ta zama 'yar gida, tsakaninta da Aina'u kan sai gaisuwa sama-sama. Bayan wata 7 Zain ya haɗa aikinsa na farko ya tura, sannan ya mai da hankali akan wasu aikin da yake gabansa. A wannan karan ne aka fara sanin akwai jami'in tsaron da ya shigo ƙasar aikin. Domin Zan dai idan ya yi aikinsa watsa 'yan iska yake yi cikin ruwan ƙasa ba a sani ba. Tsakanin shi da Titi kuwa kamar za su daku, amma sai ta ga Abul da suke ɗinke kamar me. Domin a zahirin gaskiya za ka ɗauka soyayya suke, babu soyayya sai zumunci da mutunci, abin da ya ƙara ba wa Zain haushi kenan. Aikin da zai ɗauke shi shekara 1.5 ya mai da aikin wata 10 baki ɗaya. Domin Allah Allah yake ya bar garin ya huta. Kuma alhamdulillahi yana samun goyon baya daga hukumar ƙasar da ta tsaya masa, domin su ma suna son ya gyara alaƙar su da Najeriya. Shi yasa suka ba shi damar ya yi aikin shi lami lafiya. A ɓangare guda kuwa gani yake yi ai Abul da Titi sun jima da sanin kansu, shi yasa suke manne kamar kaska. Tun yana koranta Abul yana hanawa har ya daina ya fita harkar su. Ita ma kanta a wannan lokacin take haɗa shekarunta da za ta koma gida ga baki ɗaya. Aina'u kuwa da Imad sun ɗinke, idan ya shiga Denmark ya yi abin da zai yi ya gama da ita, kuma ta same shi a hotel su cinye juna, aikinsu kenan, sai ya gama ta yi ta kuka. A yau ma haka ya zo, suna ta buga duniyarsu yadda suke so. Bayan ya gama zai sauka ne ta fashe da kuka. Duk ranar da Titi ta san cewa muna tare sai ta kashe ni. Kamar ya, ba na ce zan aure ki ba ne, ko ban gaya miki haka ba ne ba? Don haka ki yi shiru, ba za ta taɓa sanin alaƙar da ke tsakaninmu ba. To za ka gaya mata ne? Domin wallahi za ta iya ciya cin amanar ta na yi. Kar ki damu, babu abin da zai faru. Haka yi ta rarrashinta, don haka babu ɓata lokaci suka shiga wanka. Ita gani take idan ta ƙwace Imad iyayenta za su tsane ta. Ita kuma za ta hau matakin da Titi ta rasa ne. Sannan za ta zama ta fi Titi a idanun kowa, ai za a ce rashin kamun kanta ya sa suka rabu da Imad. Tunda yanzu da Hausa guy take tare. Wannan shine mafarkin Titi a duniyarta. Kuma tana jin haka shine kawai hanyar da za ta yi dragging ɗin Titi Lofemi har sai an daina jin motsinta. Wannan shine alkawarinta wanda ta lashe takobi a kai. Yana tura saƙon Abul ya shigo ɗakin yana kallonsa. Zain ya kira sunansa a hankali. Uncle ya ce mun kusan tafiya. Na zata za mu kai shekara ne ai. Ɗago kai yana kallon Abul kafin ya ce masa, na ga dai aiki na zo yi ko? Kuma na kammala. Idan zaman bai ishe ka ba da karuwar taka, me zai hana na bar maka gidan ku ci duniyar ku da tsinki? Zan idan kana magana sai naga kamar kana son Aisha Abdulganiya Ademola ne. Idan ba haka ba, ina ruwanka da karuwancinta? Na yi maka kama da fasiki ne? Ko an ce maka ni ɗin ɗan iska ne? Bari ka ji, wallahi ba ita ba, wanda bai kai ta ba, bana fatan wani abu ya haɗa ni da ita, balle ita da ta yanki tikitin bariki. To ina ruwanka da ita? Dama me ya haɗa ni da ita? Na ce wani abu ya haɗa ni da ita ne da har zan so ta? Zain, kana son Aisha. Wallahi kana son Aisha, na rantse da Allah kana son ta. Kishinsa ya sa kake zargin ta. Wani banzan naushi Zain ya kai wa Abul a gefen fuskarsa. Dukawa yayi sai da ya zube a wurin a sume. Asalin suma ba muna suma ba, cikakken suma Abul yayi. Domin kuwa banda jini da yake fita ta hancin Abul babu komai. Ɗauka sai ya fita da gudu ana faɗin, "Ku kira motar asibiti, ku kira motar asibiti." Dukansu fita suka yi ana kiran motar asibitin da yake cikin estate ɗin, aka tafi da shi. Gabaki ɗaya Zain ya ruɗe, ya rasa yadda zai sa kansa. Lokacin da suka isa asibitin, kamar yadda ake karɓan marasa lafiya haka suka amshi Abul tare da Titi da ta fito tiyata kenan. Ta ga an tura Abul, da gudu ta nufi wurinsa tana duba shi. Me ya same shi? Naushinsa na ya a fuska. Cak ta tsaya tana kallonsa. "Ku kira mana 'yan sanda," ta faɗa tana bin Zain da wani irin kallon tsana, kuma irin muguwar tsanar nan ne da yake tasowa daga ƙasan zuciyar mutum. Haka ta sa aka kira 'yan sanda. Bayan an wuce da Abul ɗakin da za a duba shi, ita kuma ta dawo ta gaya wa 'yan sanda abin da Zain ya yi, suka tafi da shi. Ya sha mamakin da ya kasa dakatar da su. Haka suka tafi da shi. Gashi ko da aka kai shi ma ofis ɗin 'yan sandan, abin da ya gaya mata shi ya gaya musu. Sai da Uncle Bashir ya zo da takardu aka sallami Zain suka dawo asibiti. Lokacin Abul ya farka. Nanu ya kira sunansa cikin sanyin rai, hankali ya isa gaban Abul. "Kai haƙuri don Allah. Na ji, amma ka san menene?
Haka ya ƙara min yarda da cewa akwai wani al'amari a kan ku kai da ita. Duk da na ji sauƙi, amma wallahi babu wani abu da yake tsakaninmu sai zumunci. Ya kamata ka sa hakan a ranka. Cikin ɓacin rai Zan ya kuma ce, "Ƙanwa uwarka ce da za ku yi zumunci da ita? Ita fa karuwa ce." Hannu ya saka masa a bashi ya rufe masa. "Na rantse da Allah ban taɓa ganin wanda ya taɓa riƙe hannunta ba. Babu wanda ya wuce faɗawa jarrabawar Ubangiji Zain." Ƙura masa idanu ya kafin ya ce masa, "Gaya min, yaudarar ka ta yi ne ko menene?" Kallon Zain ya kafin ya gyara kwanciyarsa, domin ya lura Zain neman hanyar da zai yi wa Titi rashin mutunci yake yi idanu a rufe. Share shi Abule yana kallon ƙofar shigowar da Titi take tsaye. Nan kuwa Zain banda zaginta babu abin da yake yi. Idan ka bibiya har cutar zamani tana da shi, ka san Allah Abul, ni fa na tsani yarinyar nan. Ga rawan kan bala'i, ga shi ba ta da kamun kai, ga rashin tarbiyya. Duk namijin da ya kwashe ta ya tabbata wawa. Kawai tana ɗaukar kanta wani abu ne, nan kuwa ba uwar komai bace banda yar iska. Uwar 'yan iska. To uban 'yan iska, Allah ya isa mu. Juyawa ya cikin ko in kula ya kalle ta, sannan ya taka gabanta yana kallonta. Take mata kafaye don mugunta da baƙin hali. Ta shiga dukan ƙirjinsa tana faɗin, "Stay away from me. Ka bar min kafata. Za ka karya min yatsu, don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa cikin tsananin zafi da azaba. Kallanta yana ƙanƙantar da idanunsa, bata fasa dukan ƙirjinsa ba, shi ma bai fasa abin da yake yi da yatsunta ba. "Nano, za ka kashe musu 'yar mutane fa," ya faɗa yana riƙe fuskar shi. A hankali ya zare ƙafar shi akan yatsunta. Abinka da farar mace, yatsun sun yi zazir gwanin ban tausayi. Kifa kanta ta yi akan gwiwarta. "Allah ya bi min haƙƙina," ta faɗa cikin kuka. "Zai bi na mutanen kirki banda na karuwa." Tana son sake ramawa, amma tsoro ya sa ta ja bakinta ta yi shiru, ta bar musu ɗakin. Banɗaki ta shiga ta fashe da kuka, dole ma ta bar garin nan, matuƙar suna haɗuwa da Zain zai iya kashe ta ne domin imanin sargagge ne. Ta gama komai kawai saboda Abul take nan, ita kanta ba ta da wani hujjar zama a gurin. Don haka ta kira Madam Clara ta ce mata, "Ma, ki duba abin da za ki yi amfani da shi ki ɗauka, wata satin zan koma gida." "Lafiya?" ta tambaye ta. "Babu komai, na gama abin da yake gabana ne, zan koma wurin dangina." Daga haka ta kashe wayar ta wanke fuskarta, sannan ta nufi cikin asibitin, aka duba mata kafarta, sannan ta koma gida. Nan ta shiga haɗa kayanta wanda ta san zai ɗauki one week tana haɗa su. Kuma daɗin daɗawa ta yi missing Bodo Festival ɗin da take da burin ta je ta samu da wasu abubuwa na bikin al'adarsu. An ba ta tunanin cewa kakanta Ademola Adas zai ƙyale ta akan wannan sakacin da ta yi na rashin zuwanta bikin al'adarsu na gargajiya. Don haka cikin 'yan kwanaki ta mai da hankalinta wurin tattara shirginta. Ta ki yarda ko Abul su haɗu da shi, ta daina shiga gidansu domin Zain ta lura kashe ta kawai yake son ya yi, don haka ita ta ɗauki matakin da ya kamata a ce ta ɗauka. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.